نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Yau Juma'a, 7 ga watan Ramadan. Hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1446, daidai da 7 ga watan March shekara ta 2025. Wannan ne tafsiri na 24 a cikin tafsirin ayoyin Suratul Tauba. Malam ya fara mana bayani dangane da abin da ya shafi sharuɗin jihadi. Jihadi ibada ne, aiki ne, addini ne da Allah Madaukin Sarki ya tsara ake yi, amma ba kara zuba ba. Ba a yin jihadi sai a ƙarƙashin shugaban musulmi, wanda shine wanda zai kira a fito, sannan kuma ba faɗa wa mutane ake da sara da suka a ta kashe-kashe ba, har sai an bi ƙa'ida na aikawa da saƙon cewa ga addini daga Allah, ana son kowa ya zo ya karɓi wannan addini mai imani ya zauna lafiya. Idan Allah Madaukin Sarki ya rufa ma al'umma asiri sun karɓa, shi kenan. Idan ba su karɓa ba, to a lokacin sai a shirya a tafi. In an je ma sai an aika masu cewa ga munan mun zo, malamai za su shiga su ta wa'azi. In sun ƙi su karɓa, sai a ce to sai ku fito bayan gari, ga munan da tawaganmu mun iso, ku zo a gogare ni. Kuma ba da kowa ke tafiya jihadin nan ba, sannan ba kowa jihadi yake afkawa a kan shi ba. Bayan da za a yi shugaban musulmi ya yi umarni a ta yayyafa ma gari ruwan wuta, kamar yadda Isra'ila take ma Gaza da sauran ƙasashen musulmin da ta samu arha da gansu galala, ta yi kisa irin yadda ta so. Musulunci bai yarda da wannan tsarin ba kwata-kwata. Wanda suka fito yaƙi da su ake yi. Mata in ba sun shiga cikin yaƙin ba, ba a taɓa mace, sai dai ma a ba su abin da za su ci su sha su kare mutuncinsu. Sannan ba a kashe malamai na addini sai in sun shiga cikin yaƙin. Ba a kama yara, ba a yin garkuwa da su, sai in su ma yaƙin suke yi ko suna ɗaukan asiri suna kai ma maƙiya. Kamar yadda muka ambata, ba a ƙona gidaje da wajejen ibada da kasuwanni, asibitoci da sauran gine-ginen gwamnati. Ba a karya gadoji, ba a ƙona gonakai da itatuwa da sauran kayan makamashi. Ana son ne bawa ya tabbatar da cewa shi fa Allah zai, domin a tsiratar da shi daga bautan mutum ya koma bautan Allah. To jihadi akwai sharuɗa, akwai matakai, domin waɗanda ba musulmi ba suna jin an ce jihadi sai su ce to to to, musulunci ya ce a kashe mutane. Musuluncin da ya hana kisan gilla, musuluncin da ya hana zalunci, musuluncin da ya hana ta'addanci, musuluncin da ya hana kama karya, kuma shi zai sa a kashe wani? Ba haka musulunci yake ba. Sai da in an ma musulunci ƙage da ƙaharu, wannan kuma wani abu ne can daban. Kai da mahalicci za a haɗu a ranar tsayuwa, za ka yi cikakken bayanin sharrin da kai don ka kyamatar da mutane addinin Allah.
Za mu yi mai ayan da muke kan sharhinta, lokaci ya ƙure mana ajiya, sai kuma bayan an karanta sai mu tashi daga inda mu kwana, inda Allah madaukakin sarki yake cewa:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا، ما لكم إذا قيل لكم انفروا في سبيل الله اثاقلتم إلى الأرض، أرضيتم بالحياة الدنيا من الآخرة، فما متاع الحياة الدنيا في الآخرة إلا قليل.
To, Allah madaukakin sarki ya kira masu imani, ya ce, ku me ya same ku ne? Za qila lakum infiru fi sabilillahi thaqaltum ila al-ard. Duk sanda aka ce ku fito a daga kalmar Allah, sai ku yi nauyin jiki, sai ku ja da baya. Araditun bil hayatid dunya an al-akhirah? Yanzu kun yadda marayuwan duniya ne akan na lahira? Fama mata'ul hayatid dunya, ita wannan rayuwar duniya ba komai ce ba in kin gama ta da rayuwar lahira, sai wani ɗan jin daɗi ɗan ƙanƙani wanda bai taka kara ya karya ba baki ɗaya. Allah ya sauwaka. To, malam yana kan yi mana bayani akan sharuɗan jihadi, a inda yake cewa wala tajibu alal abd. Jihadi ba wajibi ne akan wanda yake bawa ba, li'annahu mamlukun li sayyidihi, so da shi mallakan mai gidan shi, ba wanda ya shar'anta mai cewa ya fita gwagwarmaya ya ji a ɗauki ba daɗi da shi, ba wanda ya ce ya je fagen fama a yi fito na fito da shi. Mun fahimci wannan da kyau ko? Walal mar'a, haka ba shar'anta wa mace ta fita jihadi ba. Li hadisi Aisha radiyallahu anha qalat, saboda hadisin Aisha, Allah madaukin sarki ya kara mata yadda, ta ce, ya Rasulullah, hal alal nisa jihadu? Shin akwai jihadi akan mata ma? Su ma mata suna jin bayanan falalan jihadi da alherin da ke cikin jihadi, su ma za su iya su fita jihadi domin ɗaga kalmar Allah? Domin ɗaya daga cikin roman mutuwan shahada shine mutumin da aka harba da makami, tsartuwan da jinin farko zai yi daga jikin shi, duk zunuban shi Allah maɗaukin sarki zai gafarta mishi. Akwai wanda bai san wannan? Sannan a nan take za a nuna mai gidan shi a aljanna. A nan take za a ɗaura mai aure da mata 10 na aljanna. Sannan za a ba shi ceton dangin shi mutum 70. Me ya fi komi daɗi? Mun fahimci wannan. Ya bar duniya, ya rabu da tsofaffin matan shi, an ɗaura mai aure da 'yan mata galla-galla na hurul ini har guda 10. Akwai asaran da ya yi? Ya bar gida na laka na nan gidan duniya, Allah madaukin sarki ya canza mai da gidan ƙaro a aljanna. Bai yi asara ba. Ya aikata ayyukan laifuffuka mai yiwuwa, ya je ya tarar da Allah ya yafe, ya gafarta, ya kau da kai baki ɗaya. Sannan bai tafiya aljanna shi kaɗai, sai ya ceci dangin shi mutum 70.
Yanzu in ba mai ƙoƙari ba a cikinku, aka ba ta takarda da alƙalami aka ce ta rubuto danginta mutum 70, sai ta yi da gaske ba. Mun fahimci wannan da kyau? Sai ta yi da gaske. A cikin rubuto magidanta mutum 35 dangin uba, 35 dangin uwa, ta sai an komo ana haɗowa da dangin dangiro don dai a tattara lissafi. Ina fatan kuna fahimtar wannan. Allah ka shiryar da mu. Faƙala, sai annabi ya ce jihadu, eh, mata na da nasu jihadin, la qitala fihi, amma babu fito na fito da makami a ciki. Mata suna da nau'in nasu jihadin, amma ba na makami ba. Shine alhajji wal umra, shine aikin hajji da umara. Wannan ne yasa ko gani ta kwadaitar da ku cewa ku koma ku zauna ku gyara lissafin da kuka yi. Lissafin da kuke tafiya a kan shi akwai kurakurai, kuma akwai asara mai tarin yawa a ciki. Da yawan ku kuna da 'ya'ya maza waɗanda sun kai cikon ƙarfinsu, amma suna zaune ba sa komi, sai wahala kuke yi da su. Kuma nan gaba za su kai shekarun buƙata, yaro zai zo ya ce aure yake so zai yi, bai taimaki kanshi ba, ke uwan ma bai taimake ki ba, bai yi abin da ranki ya fari kika sa mai albarka, Allah madaukin sarki ya ga ya cancanci wannan albarka ya ansa ba. Dan zaki shekara cewa Allah ya maka albarka, shi din bai cancanci albarkan ba, kin bata maka kanki lokaci, dan ba yaudaran Allah yake yi ba. Yaran nan ku sa su a cikin harkar sana'a. Idan ba a da jalin da za su yi sana'a, ku san yadda za ku sa su su aikin, su noma, su kiwo. Abubuwan da kuke ɗauko ma kanku abubuwa ne wanda kuke kawai ke wahalar da ku. Za ka je gida, za ga suna da babban tsakar gida, kawai banda ya datti a share shi, ba abin da suke da shi. Ba za su iya kiwon kaji wannan na nama ba, a manyan keji ana zuba su. Ba za su iya samu GP tank ko irin wannan collapsible tank a ce za a yi kiwon kifi ba, wanda za a tsaya a kula ɗan lokaci kaɗan a fitar a samu wani abu. Noman nan mun yi magana a kai. Idan mutum ya sami hekta 1 ko 2, Allah ya sa albarka, sai ga ana buga wasu miliyoyin kuɗi a cikin shi. Ba za ku yi ba. Allah ya maku albarka, a gidanku akwai samari 10, kowane ɗaya a ce da daminan nan da ta wuce ya noma masara da farin wake, a ce ya yi albarka, aƙalla ya tsayar da miliyan 5 riba, su 10, kun ga aƙalla miliyan 50 a gidanku. Ko an ƙi ko an so, in duk garin nan mahassada ne suna ƙin gidan, ba su isa su ce gidan nan akwai talauci ba. Yau idan a cikin dangi za a aurar da wata 'ya, aka ce su kawo gudunmawa, an sa ma kowa harajin ₦100,000, wallahi za su ɗauki 100,000 nan su bayar. Kun ga miliyan 1 kenan, ba wanda zai ji a jikin shi. Yana da miliyan 5, kuma ai ba tsayawa zai ba, zai noman rani, zai zama ɗaukacin shekarun yana samun wani abu. Sai kika ce 'ya'yan nan biyar ne, 10 ne, za ki je hajji bana, kowa ya ba da miliyan ɗaya ɗaya, za su bayar ki je in suna neman albarka. Ki ma rage masu, ki ce umara za ki, za su bayar, za ki ci. Duk shekara ki ce kin sa ƙa'ida za ki je hajji, za ki je umara, wallahi sai sun biya miki kin je, saboda suna da abin yi. Mun fahimci wannan da kyau? Amma haka za mu fito mu ga matasan mu hololo, duk sun zauna a kan bencina, ba abin da suke sai hira.
Duk da na san wannan matsa masu da nake da waɗannan maganganu haushi na suke ji, amma Allah sun daɗe, za su kai lokacin da za kuma su yaba abin da muke faɗi cewa gaskiya ne. Shi yasa ku zo mu haɗu mu da ku mu keta cikin rana, don namiji ba a yi shi ya zauna a rumfa ba. Mu je mu nemo. Lokacin da muka furfure, wallahi sai mu nemi waje mai kwanciyar mu, AC na fifita mu har mu koma ga Allah cikin rufin asiri. Amma yanzu wannan halin da na ga da yawa daga cikin matasanmu suke ciki, ni ina da tabbacin wallahi ba su shirya su zauna lafiya nan gaba ba, muddin rayuwarsa ta yi tsawo. Kuma duk wata 'ya da tsautsayi ya sa ɗaya daga cikinsu ya aure ta, wallahi sai ta rayu cikin takaici. Ballantana tsautsayi ya sa ya haifi ɗa ko ‘ya, ba shi ke nan samu matsala. Kuna ta bugu mana yara marasa lissafi, bai iya biyan kuɗin makaranta, bai iya biyan kuɗin asibiti, bai iya biyan kuɗin gyaran jiki, bai iya biyan kuɗin kaza. Kawai haka ake rayuwa da ka, kuma ta maimaita abu guda ɗaya. Hanyoyin nan da za a bi mun faɗa, mun faɗa, mun faɗa, an ƙi aji. Ku je ku samu muƙaddiman tafsirin da muka yi da maza. Kun gane, dole ne a miƙe, tunda Allah madaukin sarki ya ba mu fili, ya ba mu ƙasar noma wadatacciya, sannan kuma ya saukar da ruwa. Kawai abin da ya kamata kawai mu fita, kawai mu keta ƙasa, wallahi mu fito da arziki. Ina fatan mun fahimta. Yasa yaran za su ce suna son za su yi aure, sun ga 'yan mata suna masa fal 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 fal, suna burge su. Haka za su yaudari yayan, su ɓata musu lokaci. Tana ganin kamar gaske ne, sai kuma daga ba ta ga ba gaske ba ne. An fahimta? Ya yaudari wancan, ya yaudari wancan, ya yaudari wancan, bai da abin yi, bai da shi ne. Su kuma suna nan ‘yan matan sau da rashin lissafi, ni wallahi so nake in samu saurayi. Kawai ki ga ma duniya kowa ya san halinki, so kike ki samu matsiyaci. Sau da bai da abin yi. Ni duk wanda ya zo neman aure aka turo shi wajen sata shi me kake yi, sai na mai lissafin abin da kake samu ko kai kaɗai ba zai iya riƙewa ba, balantana mu baka ƴaka na ƙasata. An fahimci wannan da kyau ko? Kai kaɗai bai ishe ka ba. A cikin kuɗin da kake samu, nawa ne ka san taimakon da kake ma uwarka? Babu fa. In aka samu ciki, ya za ka iya rainon ɗan? Ta yaya? Kawai sai dai ta ba da wani tsohon zaninta a yayyanka ta yi unzugu da rabi a riƙa ma yaro ungu. An faɗa muku kun ji. Yanzu umaran na an ce shine jihadun. Allah ya sa kin wahala a duniya, kin haifi 'ya'ya, ba wanda zai iya miki wannan hidimar. Ke kenan kawai a wahala za ki gadi. Tsayawa za ku yi, ku yi kamar kuna yi da gaske. Allah ka shiryar da mu. Wa fi lafzin, a wani lafazi na hadisin ta ce, naral jihada afdalul amal. Mu muna ganin jihadi ya fi kowane aiki falala. Afala nujahid, shin ba ma yi jihadin nan ba? Faƙala, sai annabi ya ce, lakinna afdalul jihad hajjul mabrur. Mun gani, ina ganin a mafificin jihadi shine hajjin da aka yi shi ba sabon Allah a ciki. Ina fatan mun gano wannan. Yau da za a ba mu kujerun hajji guda 100, wallahi mata zan ba guda 80. 20 ɗin sai mu nemi cikin muharramansu sai mu ba su. Sau da wata macen sai da ƙare rayuwanta gaba ɗaya, hanyar da za ta je maka ma bata san shi ba. Haka ne? Da kuma sai a bata har ta mutu ba ta wannan aikin ba. Ai ba zai yi ba. Allah ka sa mu dace. Wa ghairu mustati, sannan wanda bai da halin da zai je jihadi, hajji bata zama wajibi a kan shi ba. Wa huwa allazi la yastati wa hamlu sila li da'fi aw kibar.
Wanda shine bai iya ɗaukan mataki li da'afin, saboda raunin jiki ko tsufa. Wa kazalika al-faqir, haka talaka, alladhi la yajidu ma yunfiqu fi tariqihi fadilan an nafqati iyalihi, wanda ba zai iya ciyar da kanshi daga sanda ya fito har a dawo yaƙin ba, ballantana kuma a ce ya bar wani abu a gida iyalan shi su ci. Irin wannan talakan, wala yajibu alaihimul jihad, jihadi bai zama wajibi a kansu ba. Kun ga irin waɗannan maganganu da nake karantawa, wallahi suke zabarar da ni ko na ƙi in yi ma matasa irin wancan maganganun da ba sa so, sai ga dole sai na yi. Yanzu kun ga zakka ba sa ciki. Duk alherin da Allah ya tattala ga masu fitar da zakka, su ban da su. Hajji da umara ba sa ciki. Yanzu in za a jihadi, su ma ba za su iya ba, don ba su da kuɗin ɗaukar nauyin kansu. An fahimci wannan? Abu biyu aka bar masu: sallah da mi da azumi. Yanzu azumi ma gari sun cika ta da cuwa-cuwa. Ana fara magana sai ƙato ce wai ai shi yana fama da ulcer. Magarya ne ba. Ulcer ba hujja ne na aje azumi ba. In ka aje azumi saboda ulcer, sai ka rama shi bayan sallah, saboda ulcer ciwo ne. Kuma ƙur'ani ya ce wanda bai da lafiya fa iddatun min ayyamin ukhra, ramawa aka ce yi. To kaga iyakan ibadan da kai zaka iya kenan, kawai ka zauna, in inuwa ta gabas ka koma gabas, tana yamma ka koma yamma. Kana namiji. Dama su maza an yi su su zauna ne, mata ne aka yi rumfa aka ce su zauna a nan wajen. In za ta matsa zuwa can sai ta nemi izininka, saboda haka bukatunta kuma ka yi mata dole, in ji Allah. Mun gano? In ba ka yi ɗaukan ɗawainiyanta ba duka, to ba wanda ya ce a baka ita ai. Ka yana buƙata, je ka yi azumi. Na faɗi wannan maganar da yawa an ƙi yarda. In yi wazi kwanakin bayan ce duk wanda ba zai iya ɗaukan ɗawainiyar mace duka ba, to ba wanda ya ce a bashi ya rabe da rabi, saboda sai hukatar da ita. Ga yarinya da ƙananan shekaru ta girmi babanta, duk ta bi ta su kurkuce, yadda ka san tsohuwar mota notunan da sun kwakwanci, haka za ta koma biji-biji. Shi ya je ya azumi, in wallahi sha'awa ta gagara azumin shi, azumin bai amfani, a kai shi a biyu kawai su dandake shi a zauna lafiya. Zai zo zama mutane fitina. To shine sai mala ya ce da ƙaunihi ta'ala, wala alal lazina la yajiduna ma yunfiquna harajun. Waɗanda ba za su iya ɗaukan ɗawainiyan tafiyansu jihadi, ci da sha da sauran ɗawainiyan jihadi ba, ba za su iya mallakan abin hawa ba, ba za su iya siyan makami ba, ba za su iya kaza da magunguna da komi ba. Allah ya ce waɗannan ba su da laifi su zaman su a gida, kasu je su zama mutane liability. Wa kazalika man bihi darar, haka wanda yake da cuta aw marad ko rashin lafiya. Cuta shine ko gurgu, makaho, kurma, mai kafa ɗaya, mai hannu ɗaya, mai farfadiya, da irin waɗannan abubuwa. Aw ghayr zalika min al'azar, wasu uzurorin ma, la yajibu alaihi al-jihad. Irin waɗannan mutane fita jihadi ba nasu ba ne, li'anna al'ajaz yanfi al-wujub, gazawan da suke na lafiya da dama ya kora wajibci a kansu. Bi qaulihi ta'ala, saboda faɗin Allah madaukin sarki, laysa alal a'ma harajun, makahu babu laifi a kan shi, wala alal a'raj, haka gurgu, harajun, shi ma babu laifi a kan shi, wala alal marid harajun, haka mara lafiya ma babu. Wa qala ta'ala, har ila yau Allah ya ce laysa alal du'afa'i wala alal marda, wanda tsufa ya raunata ƙasusuwansu da marasa lafiyan gabbai da jiki, su ma waɗannan gaba ɗaya babu jihadi a kansu. Wala alal ladina la yajiduna ma yunfiqun, Haka waɗanda ba su da ƙarfin ɗaukan ɗawainiyan kansu, ma yunfiquna harajun, su ma ba su da laifi tunda ba su da ko sisi. Idan nasahu lillahi wa rasuli, in tsakaninsu da Allah suke. Wasu akwai wanda yake da shi ne jani wallahi ban da shi. Muna gani yanzu yadda mutane suke abun kunya, mutum da ƙarfin shi sai miƙe ce waya taimaka ba shi kuɗi. Mun gani nan za mu ga masallaci kawai ƙato ya miƙe ya ce shi mai aiki ne, sana'a yake na ƙwadugo na kaza. Wallahi lokacin yana matashin gaske inuwa ya nema. Shi sa yanzu dole ya shigo rana ya wulaƙanta kanshi yana bara, shi dai a bashi kuɗi, a bashi na banza. Shi sa na ce ma waɗanda muke gudanar da da'awa tare, na ce wallahi ba za mu zama sakar karo ba. Duk wanda ya zo ce a taimaka mashi, za mu taimake shi. Amma taimakon da za mu yi mai shi ne za mu buɗe manya-manyan gonaki. In ka zo ka ce a taimake ga mu ce za mu taimake ka, me damuwanka? Abinci, eh, za mu sa kawo maka plate biyu da ruwan sanyi ka ci ka ƙoshi. Za mu kai ka gona, za mu haɗa ka da fatanya da duk aikin da za ka yi a can ka je ka yi. Za a lissafa abin da za a biya ka na sati guda. Wannan plate biyu da ka ci da ruwan sanyi za a cire kuɗinsa a ciki. Zai zama mutane, zai zama kallon alal nas. Sauran kuɗin in ya kwana biyu, duk abincin da ya ci a ciki ana sa lissafi, za a ba shi sauran kuɗin ya ce fa ne ke gidan shi. Zai ci gaba da aiki, ya samu sana'a. In ya ci gaba da zuwa aka ƙoƙarin shi, sai a yankan mai ko da kwatan hekta, a ba shi bashi, daga nan sai ga yana iya noma hekta. Gobe zai je bara. In damina ta sauka ya noma hekta guda, Allah ya sa albarka, ya tsiyar da miliyan 3 ko miliyan 4, bai fi mai wannan baran da yake zuwa yake yi ba. An ceto shi ko ba ceto shi ba? Sanda zai je nemo shi hektocin a wani waje yana noma, kun sani? Allah shi kiyaye. Ma ko abin da kuka ɗauka shine duk wanda ya ce a bashi saboda Allah kawai sai a ɗiba a bashi. Ai ba haka ake ba. Yanzu ga wata bara yar oda, kana zaune kawai sai ga ƙato ya turo maka da account number, sai ka samu shi kuɗi. Sai ka ce saboda me za ka samu kuɗi? Ko sai ce saboda Allah. Sai ka ce a'a, ba haka ake ba. Akwai waɗanda ake ba su kuɗi saboda Allah, amma ba kai da ire-iren ka ba za a sa maka ba. An fahimta? Wa qawluhu ta'ala athaqaltum ila al-ard, Allah ce nauyi kuka yi a bayan ƙasa da ba za ku fita ku yi aikin taimakon addinin Allah ba. Araditum bil hayatid dunya, shin kun yadda da duniyan nan? Eh, a da waɗanda suka zauna ba sa aikin Allah, za ga neman duniya suke fafur. Su ko mutanenmu sun maƙi su fita su nemi duniya. Ni takaicin da nake kenan. Kai baka nemi lahira ba, kai baka nemi duniya ba, kai kana aiwaci. Eh, duk abin da ake yi, mun gane wannan, kai banda kai. Yar motar nan na zamani, kai ba za ka hau ba. Ɗan gine-ginen da ake yi, kai ba za ka iya ba. Sitirin nan ba za ka yi mai iyalanka ba, ba za ka iya taimakon kowa ba, kai sai dai kawai. Eh, dama su mata Allah madaukin sarki yayi ne kawai a taimaka musu. To kai danginka ba wanda za ka iya taimako. Inda ya samu ya kamala ya ci, ya samu ɗan naman nan da bai dahu ba ya ci, shi kenan buƙatar shi ta biya. Za ka samu guda ɗaya a family yana da 'yan kuɗi ya shiga uku. Bisa suna yin kuɗi sai ga sun canza gari, sun canza wuri saboda ana damunsu. Kuma kin ga laifinsu? Wannan ba daidai ba ne. Qala Ibn Abbas, Ibn Abbas ya ce nazalat hazil aya fi ghazwati Tabuka. Wannan ayan ta sauka a lokacin yaƙin Tabuka ne. Wa zalika li annahu alaihi salatu wassalam lamma raja'a min at-Ta'if. Annabi yayin da ya dawo harin da ya kai Ta'if, Aqama bil Madina, bayan ya ɗan zauna wani lokaci a Madina, amara bi jihadin Rum, sai ya ba da umarni da a fita a yaƙi Rumawa, domin ya ji labari cewa Roma za su kawo mai hari. Sai ce kafin su iso mu bi su. Haji maza malam, mu bi su har gida mai masu takakka, ko ba kan wallasa ba ne, ba ja'irin da zai mana kallon uku aho ko ya nuna mana yatsa mu karya yatsa ba, a bi su. Wa kana zalikal waqt zaman shiddatil har, lokacin kuwa ana matsanancin zafin rana. Yanzu a lissafi muna cikin matsanancin zafin rana ko? Eh, na rantse miki da Allah, in wannan ranar ne a zamanin su ko sai su kwanta ma a cikin da su bacci. Ke kin san zafin sahara? Ko yanzu ma Makka da Madina, wallahi akwai lokacin da muna cikin garin Makka, a rediyo ake ba da sanarwa kar wanda ya fito sallar Juma'a saboda zafi. Na ce wani zafi ne aka yi za a ce mu ba za mu je sallar Juma'a ba, mu zauna a gida kamar wasu 'yan mata? Allah sai mun ci. Sai aboki na ce ɗan buɗe wundan can mu je yadda garin yake. Sai aka yi rashin sa'a, sannan na buɗe wundan, sannan wata iska ta kaɗo. Wallahi da ta biki fuska na, wallahi sai ɗauka ido na ya cire. Wani irin gasasshen zafi ne. Na ce shi sa na ga mutane ba sa wucewa wa irin wannan bala'antaccen zafin suka fita. Kuma zafin ma Maka da Madina yanzu ai yayi sauƙi, kila wancan ya dan buɗe windo, wannan ya dan buɗe kaza, AC na dan fita yana dan dumama wurin, ba kamar zafin can lokacin da ba waɗannan abubuwan. Lokacin Annabi ya ce a fita. Wa hina tabat thimar Madina, lokacin amfanin gonan Madina ya nuna, ana dab da girbi. Manomi ana dab da girbi a ce ya fita, a wannan wata magana ce. Wasta'azama nasu gazuwar Rom, mutane suka ga al'amarin ya masu gingirin gim, ga zafi ga amfanin gona ya nuna. Wahabu, sai tsoro ya kama su. Wa kana zalika fi harrin shadid, ku irga ga matsanancin zafi, wa safarun ba'id, kuma ga tafiya mai nisa, wa mafawis, sannan kuma ga dazuzzuka masu kwazazzabai da duwatsu da miyagun namun daji, wa aduwwun kasir, ga makiya masu bala'in yawa da mugun tattali. Wa zalika hina tabatu simar Madina, kuma ga amfanin gona yayi, wa dhilaluha, kuma a lokacin itatuwan Madina lokacin su kuma suke ganye, suke fitar da inuwa mai daɗi. Fa'amarahum yata'ahabu uhbatu gazwihim, Annabi ce kowa ya kintsa, yaƙi ba fashi sai an ji. Fa shakka alaihimul khuruj, fitan nan yayi tsanani, ya damu musulmi sosan gaske. Wata thaqal, sai aka samu da yawa sun makale sun ƙi fitowa. Fa nazarat hazil aya, kun ji dalilin saukan wannan aya shine ai Annabi sai da ya isa farfajiyan Tabuka, yana zaune sai aka hango wani mutum can ba iya gane shi ma, ƙawalweniya ce. Kun san ƙawalweniya? Ƙawalweniya. Kun san ƙawalweniya? Kun san ƙawalweniya? Binta, kun san ƙawalweniya? Me? Ba wahainiya aka ce. Kin san ƙawalweniya? Ke fa? Ke ma ba ki sani ba, ke laifi ba, cin da ke ba Fulata na ce. Ke ba Bahaushiya ba ce. Ban gane wannan. Su waɗannan yarinta ya sa ba su sani. Idan mutum yana tafiya a tsakar rana, Akan kwalta daga nesa sai ga kamar da ruwa a wajen. Ya hasabuhu dhama'anu ma, wanda yake jin kishin ruwa sai ɗauka ruwa ne a wajen. Hatta iza ja'ahu lam yajidhu shay, yana sai ga ba wani abu. Idan mutum ya sa fararen kaya daga nesa a matsanancin zafin rana, sai ga wajen kamar ruwa ne ma a wajen, ba za ka yi gane kowaye ba. Annabi ce kun aba haithama, ce kowaye wancan Abu Haithama ne. Yana isowa fa'iza huwa sallallahu alaihi wa sallam. Kun ji mai gidan namu shi ne wanda ya ba da sadaka, kafirai suka dinga zagin shi, suka ce ji tiya ɗaya na dabino yake da shi, an ce a kawo sadaka, ya ɗauko ya kawo. Su ba cikin munafukan ba wanda ya ba da kotaro, amma su ne masu sharhin bayan labarai. Duk wanda ya zo, wani ya kawo buhu 10, suka ce riya ne, rabu da shi, riya ne, so yake a gani. Kowa ya ba ɗan abin da sai ga wannan ɗan tiya ɗaya, suka ce kaji ko ana manyan manyan maganganu, ka zo da tiya ɗaya. Allah ya saukar da aya ya raga-raga da su. Can an jima sai annabi ya ce mai labarin Ka'ab? Sai wani ce ab kai Ka'ab yana ta yana hutawan shi, ya sami inuwa, ‘ya'yan itatuwa, ya mimmiƙe kawai na ɗiban sheɗa. Wani sabi ya ce bi isa maƙulta, kai kutar da magana da ka faɗa. Ya ce manzon Allah, ba mu san komi ga Ka'ab ba wallahi sai alkhairi. No bai ƙara cewa komi a kan shi bai shi. Kafirai suka ji tsoro ba su fito ba, aka dawo. Waɗanda ba suka ƙi zuwa yaƙi suka yi ta zuwa suna ba da uzuri, annabi yana karɓar uzurinsu yana masa addu'a suna tafiya. Ko wasu mutanen kirki mutum biyu su ma ba su je ba. Suka zo, annabi ya tambaye su kuna da uzurin rashin zuwan ku? Suka ce ba su da shi. Annabi ya ce ku je sai Allah ya yanke muku hukunci. Da Ka'ab ya zo ya ce daga shigowa na masallaci na hangi annabi tabassama tabassamal mughdabi, sai man murmushi na mai fushi. Me kenan? Yaƙi kenan. Shi kun ji Hausa, yaƙi. Sai sai man yaƙi. Ya ce na keto jama'a sai na zo gaban shi na zauna. Ya ce me hana ka fita? Ya ce wallahi da gaban wani na zauna ba kai ba, Allah ya man fasahan da zan yi zancen da sai na gamsar da shi, amma in na faɗa maka ka yarda Allah zai ƙaryata ni. Ya Rasulallah, ba rashi ya sa ban fita ba, ina da wadata, ba abin hawa ya hana ni fita ba, raƙuma biyu na mallaka, a baya ko ɗaya nake da shi. Sannan ka gani matashi ne mai cikan ƙarfi, lafiya na lau, ban da uzuri ko ban fita ba, ina jiran hukuncin Allah da ma'aikin Allah a kai. Annabi ya ce masa bai kun ga wannan ya faɗi gaskiya, jika sai Allah ya hukunci a kanka. Kina annabi ya nuna cewa sauran da suka zo sun faɗi gaskiya, ƙarya suka faɗa. Masu da ƙwarewa a gudanar da jama'a da iya da'awa, ya ce ba matsala, ku ji Allah ya gafarta. Addu'a ya masu ba sai mai abin ya ga dama ya ansa ba. Washe gari kawai sai annabi ya ce a daina magana da su kwata-kwata, kada wani musulmi ya ƙara magana da su. Ya ce ‘yan uwana suka zo suka same ni suka ce nisa ka haka, wane da wane da wane da wane duk sun zo da bayani ya karɓa. Me amfanin fasahanka? Me amfanin zalakanka? Azancinka ina ya je? Ka je ka yi mai bayani. Ka san istighfari ɗaya na manzon Allah share duk wani laifi yake. Ya ce kamar in koma kare da kaina sai na ce wai ba wani wanda ya faɗi gaskiya aka mai irin wannan hukuncin. Ya ce sai suka faɗan man wasu mutane biyu, mutane haka mu kuma muna auna daraja ne da wanda ya fi kowa samun kuɗi. Kaji inda muka yi asara.
Allah ya ce kowa ya daina magana da shi gaban mushi. Ya sallama, ya ce wallahi bai an samu. Ya ce baka san ina san Allah da annabi ba? Ya ce wannan kuma kai ka sani. Ya ce sai in je masallaci in yi sallah kusa da annabi, sai ina satan kallon shi. In ina sallah na fuskanci sallan 100% sai ga annabi ya tsoro mai ido. Kusan mata kun fi iya kallon nan wani haka ne. Ya ce sai ga yana kallo na, ina waigwa sai kau da kai. Ya ce an yi wasu kwanaki kaɗan sai aka aiko mana cewa matanmu ma su daina mana hidiman komi a gida. Da ƙila in ya dawo gida, kun ga yana da doka, yana da iko, dole matan shi ta mai magana ko ita ma yanzu an hana ta daina maka girki, ba shara, ba sa ruwan wanka, ku canza, ku raba ɗaki. Waɗancan dattawa ne suka je suka roƙi annabi, aka ci to shikenan, matan su riƙa muku hidima amma kar ku yi komi da su. ‘Yan uwan Ka'ab suka zo suka ce ka je ka roƙo arziki kai ma, wane da wane ya je ce na ƙi, na sani in na je a ce kuma in sake ta. Haga amfanin mai lissafi ke da duk zuwa kai al'amari dai ƙara rincaɓe. Ya ce ran nan na fito ina tafiya cikin garin Madina, kawai sai na ga ana nuno ni. Ashe sarkin Gassana ne ya aiko da wasiƙa gare ni cewa wai ya ji labarin annabi ya juya min baya da sauran musulmi, wai in tashi in dawo wurin shi, zai yalwata man arziki, in huta, hankali na kwance. Ya ce ina gama karanta wasiƙa na dunkuna tun jefa ta cikin tanda. Na ce hazi a shaddu min tilka, bala'in da ke cikin wasiƙan nan ya fi bala'in da nake ciki. Ya ce wata rana na makara sallan asuba, na fito unguwanmu a ƙofar gida ina sallah, ba ruwan kowa da ni. Ya ce daga nesa na an ce ya Ka'abun Malik abshir, da ya kira wannan suna a bakin shi. Kun ji masu ɗa'a malam. Kenan mijinki zai ce kake ƙara yin kaza, yana ba da bai sai ki kuma ki ce kina son ki nasara a rayuwa, wallahi ba za ki ba. Masu son su zo su yi bishara sun yawa. Wani yana fitowa a guje cikin masallaci ya tsalle ya hau dokin shi. Wani ya ga kai ban da doki sai ya hau kan wani tudu, shine kwala ihu ya ce ka kai bashi. Ya ce duk suka zo ana ta taya ni murna. Wanda ya zo man bisharar nan na ji sautin shi, ya ce sai na tuba jallabiya na na bashi kyauta. Ya ce kun sa abin mamaki, wallahi ban da wata sai ita. Ya ce rigan ma aro ne na tafi wajen manzon Allah. Na ce ya Rasulallah, wannan gafaran kai ne kai mana ko Allah? Ya ce daga Allah ne aka ja mai Kur'ani. Ya ce to duk dukiya na na ba ta saboda Allah, sai rabona na kaza kaɗai. Ya ce to shi ke. Kuma ina gaya maka daga yau ne maka alƙawari har in koma ga Allah ba zan ƙara ƙarya ba. Ya ce gashi na faɗi gaskiya, ji alherin da gaskiya zo min da shi. Da ban san matsayina ni ɗan aljanna ne ko ɗan kaza ba, yau sai gashi kawai Allah ya tabbatar sakamakon faɗin gaskiya ya ce ni ɗan aljanna ne. Wayan zaga mutum ƙoƙari yake siye ƙarya, wai a ƙarƙashin ƙaryan ne zai samu mafita. Allah shi kyauta. Allah ya ce fama mata'ul hayatud dunya fil akhirah. Kun ga rayuwar duniya in ka haɗa ta da rayuwar lahira ba komi bace illa qalil. Kuma a lahira za a tambayi 'yan wuta kam labistum fil ardi adada sinin, wai tsawon lokaci nawa ne kuka rayu a duniya? Sai su ce labisna yawman aw ba'da yawm, yini ɗaya ko yini yanki ma ne. Fasalul adi la ce ku tambaye masu ƙididdiga sun sani. Mun fahimci wannan da kyau.
Yasa rayuwar duniya an ka ta da lahira ba komai ba ce. Anil Mustawrid akhi Bani Fihr qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, annabi ya ce ma duniya fil akhirah, in ka haɗa duniya a lahira kana son kai conference sannan kai consult ka ware wanne tafi, illa kama yaj'al isbu'ihi hazihi fil yam, sai dai kamar ka sa yatsanka a teku ne, fa yanzu bima tarju, ka duba ga me ya ɗibo a ciki. Ko ruwan kofi aka ce ke sa yatsa ka fitar da shi, wani yafi yawa, na yatsan ko na kofin? Waka lahira da duniya suke. To kan leman da ke yatsa za ki asarar ruwan bokiti ko na teku? Wa ashara bis sababa, annabi sai ma mutane ishara da wannan yatsa. Afalaysat ad-dunya min awwaliha ila akhiriha, ita duniya farkon da ƙarshe, la nisbata laha fil akhirah, ba haɗi game da lahira. Fama miqdaru umur al-insan al-qasiran jiddan min ad-dunya hatta yaj'aluhu al-ghaya allati la ghayata wara'a. Kuma shekara nawa mutum zai a duniya da zai ƙoƙarin ya haɗa waɗancan shekarun da ba iyaka da na lahira? Fa yaj'al sa'ayuhu wa kadduhu wa hammuhu wa iradatuhu, ka sanya wahalanka da tunaninka da komi, la ya ta'addahu hayatu, duk rayuwar duniya ta kaitatta, za kana ɓata ma kanka lokaci, rayuwa mai cike da takaici, mai cike da damuwa, mai cike da ɓacin rai. Haɗarurruka sun yi yawa a cikin duniya. Mutum ya tsaya ya karatun addini, ya aiki da abin da Allah yake so don ya sami yardan shi, ya tsaya ta wahalar da kanshi a nan rayuwar duniya. Eh, Allah shi kyauta. Da bi ayyar ra'ayin ra'aytum itharaha ala dar al-akhirah. Malai ce wa kowane ra'ayi ne ya yaudare ku har kuka fifita duniya kan lahira? Aljami'a li kulli na'imin, wanda lahirar nan ta tara duk wani ni'ima a ciki. Allati fiha ma tashtahihi al-anfus wa taladdu al-a'yun, wanda abin da rai ke so dan adam ya samu cikakken farin ciki shi kaɗai ke lahira. Antum fiha khalidun, in kun shiga kuma dindindin. Duniya haka take. Yanzu wani abu ne wanda ya fi komi faranta rai da za a yi mamace ba aure ba? Na dan Allah, wani abu ne mafi ni'ima da ya wuce aure? In akwai, da Allah faɗan mana shi ne. In akwai a gidanku, faɗa. Me kike yi a gidan naku? Ba shara da wanke-wanke ba? Eh, ba girki da kaza ban menene? A dafa abinci ki ci. Allah Allah kike ke ma ki aure ki mallaki ɗakin kanki. In kin je ɗakin auren, shi me yake a cikin shi? Ba sharan da wanke-wanke da wankin bayi ba ne? Ko wani abu wanda ya wuce wannan ne? Kuma duk wani farin ciki da zaki ce ai mijinki ya saman maki, in ya gasa maki wani bakin cikin wata rana, ba sai kin ji kamar sama ta faɗo ta danna kowa a huta ba. Yana faruwa ko bai faruwa? To wannan ne zaki fifita kan rayuwar lahira? Rayuwa ta ƙetatta, kina nan kina suwiti suwiti ana jin daɗi, kawai sai ce ya gano ta suwitin. Haka ne ko haka ba ne? Ranar ki ji cewa ba abin da yake miki daɗi. Ai namiji ba ɗan goyo ba ne, dama can shi a tsaye yake, ba wanda ya goya shi a duniya. Kuma duk ran da namiji ya ce miki wallahi ba zan miki kishiya ba, amma namijin shi yasa ma mu da ma tuntunin mu ba munafukai ba ne. Allah ya sa mu dace. Fa wallahi ma athara ad-dunya ala al-akhirah min waqar al-iman fi qalbi, wala min jazl ra'ayi, wala min udda min aw min ulil albab. Kun ga ba wanda zai fifita rayuwar duniya akan lahira sai mutumin da bai sami imani ba a zuciyar shi, yana da raunin nazari, sannan ba a sa shi daga cikin masu hankali a iyalansa ba. Shine kawai zai ce wallahi tallahi gara duniya kan lahira.
Cikakken dolo gaɓo to shine wanda yake fifi bai ma san lahira ba. Mun gano wannan? Yanzu ko a duniya ne aka ce da baki gida a garin nan da baki a Abuja, wanda zaki ansa? Na matsalan fa ba ku san Abuja nan ba ne fa, ba ku taba zuwa. Allah shi kyauta. Aya ta gaba Allah ya ce:
إلا تنفروا يعذبكم عذابا أليما ويستبدل قوما غيركم ولا تضروه شيئا والله على كل شيء قدير.
To, an Ibn Umara an Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, hadisi daga Abdullah dan Umar daga Annabi. Annabi ce: la in taraktumul jihada, muddin ko musulmi kuka bar jihadi, wa akhastum aznabal baqar, kuka bi bindin raƙuma da tumaki da shanu, ya zama kawai kiwon shanu ke gabanku. Wasu ‘yan uwanmu kawai suka koma riga suka ta kiwo, in ji Annabi. Wata baya atun bil'ina, ko ku koma ko ‘yan kasuwa ne, duk inda riba yake halal yake haram take, wasu zuwa su koma safara kasuwanci kawai. Wala zimtumullah almazalla, Allah maɗaukin sarki ce zai lazimta muku kaskanci fi riqabikum, akan kafaɗunku. A wani ruwaya fa sai ce wa raditun bizar'i, wasu koma noma. Nan ba ca muka ta ko noma ba, su Hausa su noma, Fulani su kiwo, Fulani da Hausa su kasuwanci, aka yi watsi da jihadi. Allah ya ce talauci da ƙasƙanci zai watso mana. La yanfakku ankum, ba zai taɓa rubuwa da ku ba, hatta ta tubu ila Allah, har sai kun tuba zuwa ga Allah, wa tarji'u ala ma kuntum alaihi, kun koma ma abin da kuke akan shi na asali, sannan Allah zai baku. Yasa ya ce illa tanfiru, in kun ƙi ku fito jihadi, yu'adhibukum azaban alima, Allah sai ya azabtar da ku azaba mai raɗaɗi, wa yastabdil qauman ghayrakum, sannan Allah zai canza wasu mutanen da ba ku ba, wala tadurruhu shay'an, ba abin da zai cutar da shi don yi muku wannan. Allahu ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne akan komi. Wa qad ja'ala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallama at-tawalli yawm az-zahab, haka Annabi ya sa tserewa a fagen fama min as-sab'il mubiqat, daga cikin abubuwa bakwai masu hallakarwa. Mutum a je jihadi ya ga wuta kawai sai ya ranta a nakari, to ya shiga uku, ya lalace. Wa tarkul jihad sababun lil muzalla, barin jihadi dalili ne na tozarcewa hauli da shiga cikin tasku, wa diya'ud dar, da lalacewan duniya, wa tasallatul kafirin, da kafirai su haye kan mutane, wa tahakkuma fi riqabil muslimin, ya zama kafiri ke tsara musulmi yanda zai hatta ga iyalan shi, wa tadkhuluhum fi shu'uni hayatihim, kafirai su iya kurɗowa cikin sha'anin rayuwanku su yi uwa da makarbiya. Wa haza huwa ma naza'ahu waqi'an amaliyan fi hadha al-asr. Malai ce wannan ma na ra'ahu shine abin da muke ganin shi ido da ido a wannan rayuwar. Kuji ba inda ba arna ke tsara yadda za a rayu ba yau a duniya, sai abin da suka faɗa dole shi za a yi. Me ya ja? Ba mu jihadi. Wa haza ahadul mawadi allati yakunu fiha al-jihad fard ayn. In irin wannan abin ya faru, arna suke kama wuri zauna a cikin rayuwar musulmi, to jihadi ya zama wajibi. Wa iza hasara baldatul adu, haka idan makiya suka tara garin musulmi, to dole kowa ya fito jihadi. Aw ja al adu hatta wasala ila baladin wa hasara al balad, sara al jihad fardu ainin, wajaba ala kulli ahadin an yuqatil hatta ala nisa.
Irin wannan hali da kafirai za su tsare birnin musulmi, wannan fita jihadi har akan mata ya zama wajibi. Wa shiyukh, da tsofaffin da suke alƙadiri na fi hadhil hal, wanda za su iya fita a gwabza da su, li'anna haza qital difa, wannan shi ake kira da kariyan kai. Kowa sai ya fito an yi da shi. Kun gano wannan da kyau ko? Allah madaukin sarki ya kiyaye mu, ya tsare mana imanin mu. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.